Ashe, haka rayuwar Abdulaziz Baba Fadar Bege ta kasance kafin ya rasu? Tabbas, abin ya taɓa min zuciya.
Mai saurare, Umar Abdulaziz ne wanda ka sani da Fadar Begen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ke kuma raka ka a cikin annashuwa da jin daɗi a cikin sauraron baituka akan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Amma ku biyo mu. Yau shekara 10 daidai da rasuwar marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. A rana mai kamar ta yau, 12 ga watan Yuli, shekarar 2013. Allah ya karɓi rayuwar shahararren mawaƙin yabon manzon Allah, Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam, Abdulaziz Baba, wanda aka fi sani da Fadar Bege. Cikin rayuwarsa, sannan kuma ku ƙara fahimtar cewa babu wani abu da Allah ya rubuta naka ne, za ka mutu baka gama cinye shi ba. An haifi Umar Abdulaziz Baba, da aka fi sani da Fadar Bege, a garin Garko, ƙaramar hukumar Wudil, ta wancan lokacin, wanda a yanzu ta zama ƙaramar hukuma mai zaman kanta a jihar Kano, a ranar Alhamis, shekarar 1974. Mahaifinsa Malam Umar mai unguwa ne a wani ƙauye da ke garin Garko. Bayan rasuwar mahaifin na Fadar Bege, lokacin yana ɗan shekara 4, sai suka dawo ƙaramar hukumar Wudil da zama, shi da mahaifiyarsa mai suna Malama Hadiza. Kasancewar dama aiki ne ya kai mahaifin nasa na mai unguwa garin na Garko, lokacin da take haɗe da ƙaramar hukumar Wudil. Fadar Bege ya fara karatun allonsa ne a wata makaranta mai suna makarantar Malam Yaya, a wurin wani shahararren malami da ke cikin ƙaramar hukumar Wudil mai suna Alaramma Malam Musa Yaya, wanda a yanzu haka shine shugaban malamai na ƙaramar hukumar Wudil. Fadar Bege ya fara karatun sa na firamare a Wudil Special Primary School a shekarar 1981. Ya kammala karatun firamare a shekarar 1986. Sannan ya tafi makarantar koyon kasuwanci da ke Wudil, wato Gamman Secondary Commercial School, Wudil, a shekarar 1986. Ya kuma kammala karatu a shekarar 1992. Fadar Bege bai tsaya a nan ba, bayan kammala karatunsa na sakandare sai kuma ya fantsama akan neman karatun addini iri daban-daban a gurin malamai masu tarin yawa na ciki da wajen garin Wudil. A ƙarshe ya zama shi ma mai ba da karatu a Islamiyya da ke garin Wudil. Allahu Akbar. Marigayi Fadar Bege ya yi sana'o'i da dama, daga ciki har da wadda aka san duk wani ɗan Wudil da yinta, wato sana'ar ɗinkin kwaɗo da linzami wanda ake yin sa a jikin babbar riga. Sannan marigayi Fadar Bege ya yi sana'ar tireda, bai tsaya a iya nan ba, ya yi sana'ar ɗaukar hoto. Allah sarki rayuwa. Sannan yana haɗin gwiwa da mahaifiyarsa wajen sana'ar shinkafa. Marigayi Fadar Bege ya fara buga mandiri ne a wata ƙungiya mai suna Fitiyano. Kasancewar basirar da Allah ya bawa marigayi Fada a harkar, sai abokai suka fara bashi shawarar cewa ya fara rera ƙasidunsa na kansa, kasancewar a wannan lokacin duk inda ake maulidi yakan je ya rera waƙar yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wacce marigayi Alhaji Ahmad Rufa'i ya buga mai suna Sallallaha. Ƙasidarsa ta farko da ya fara bayan shawarwari da aka yi ta bashi na daga 'yan uwa da abokan arziki kan ya fara waƙar kansa, Allah cikin ikonsa sai ya fara yin waƙa mai taken "Sayyadi na soka ya shugaban al'umma, babu ya kai shugabana."
A shekara ta 1992, wacce aka ƙaddamar a ƙaramar hukumar Wudil, unguwar Ƙofar Fada, bakin Jambulo, wadda waƙar ta samu zuwan babban sha'iri daga cikin birnin Kano, wato Alhaji Sani Mai Sa'a, ya ƙaddamar da waƙar. Komawarsa cikin birnin Kano, Fadar Bege ya koma cikin birnin Kano ne a shekarar 2000 domin ƙara faɗaɗa iliminsa na addinin Islama, inda a nan ne ya gamu da babban shehin malamin cikin birnin Kano, wato Sheikh Sharif Sani Jambulo. Allah sarki rayuwa. Babban amininsa da ke ƙaramar hukumar Wudil, wato Comrade Aminu Mamanu Wudil, ya shaidawa al'ummar Hausawa cewa waƙoƙin marigayi suna da matuƙar yawa, don kuwa ko shi kansa marigayin Fadar Bege bai san iya adadin waƙoƙinsa ba, amma daga cikin waƙoƙin nasa ya bayyana mana waɗanda suka fi shahara a wurin mutane, waɗanda suka haɗa da Labbaika Rasulillah, farkon mafaɗi, Ya Mustapha Zuljudi, Assalamu alaika, Ahalan wasahalan, ɗan asali, Annabi ni ina gaida kai, Maulana Inyas, lamunin ka nake nema, mai babban masallaci na gaban hankali, takalminka ya fi kowa, murhun gidan Annabi, mai cikar asali ne, Mahmud Ma'aiki. Allah sarki rayuwa, komai ya yi farko sai ya yi ƙarshe. Fadar Bege ya rasu a ranar 12 ga watan Yuli, shekarar 2013, sakamakon zazzaɓi da ya kwanta a asibiti. Ya bar mata ɗaya, yara biyu.
Umar Abdulaziz ne wanda ka sani da Fadar Begen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ke kuma raka ka a cikin annashuwa da jin daɗi.
Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ta zama makoma tare da dukkan musulmi baki ɗaya. Amin summa amin. Ku ci gaba da bin mu ta tashar Rimo Online TV domin kawo muku abin da ke gudana a faɗin duniya, musamman ma ta fuskar tarihi. Kuma kuna da damar turo mana da saƙonninku a kan 07034535578. Mun gode.
Umar Abdulaziz ne wanda ka sani da Fadar Begen Annabi Muhammadu sallallahu.